Lamido Abubakar Sokoto, to gashi mun ga wannan mummunan labari da ke cewar an banka wa wasu 'yan arewacin Najeriya wuta a jihar Edo. Menene ya taso har ya kai ga wannan mummunan aiki?
To Malam Mubarak Anguwa Uku, hali da ake ciki shine wannan abin tashin hankali da ya faru. Ya faru ne wato sakamakon wasu fasinjojin mota waɗanda suke 'yan asalin arewacin Najeriya ne, su akalla 27 kamar yadda bayanai suka nunar, suka shigo mota daga birnin Fatakwal da nufin su tafi arewacin Najeriya. Suka yada zango wani gari da ake kira Uromi da ke cikin wato jihar Edo, inda wasu 'yan sa kai da 'yan banga da ke aikin tsaro suka tare su domin tabbatar da wato tantance su ko kuma hali da ake ciki. Daga nan bayanai suka nuna aka ci gaba da tantance su ɗaya bayan ɗaya har aka gano mutanen kamar mahalba ne, irin masu zuwa farauta haka daga arewacin Najeriya zuwa kudanci kamar yadda suke a kowane lokaci zuwa lokaci. To sai aka tarar da bindigogi irin halba karuga gare su da dama, wanda yake halin su 'yan bangan suka yi ƙoƙarin sanar da mutanen gari, aka kewaye su har abin da ya faru ya faru. Abin da ya faru shine mutane 27 ne kamar yadda rundunar 'yan sandan jihar ta Edo ta tabbatar, kuma 11 daga cikinsu sun tsira, yayin da kuma 16 aka ƙone su da wuta, aka ƙone su kurmumus. To tuni dai ita rundunar 'yan sandan jihar ta Edo da gwamnan jihar suka kai ziyara a inda lamarin ya faru. Kuma bayanai da muka tattara, na samu na tattauna da mai magana da yawon rundunar 'yan sandan jihar Edo, Musa Joy Moses, ya tabbatar min da faruwar lamarin. Kuma ya ce gwamnan jihar ya ziyarci wurin da sauran rundunonin tsaro. Zuwa yanzu an kwaso gawaki da dama na su mutanen 'yan asalin arewacin Najeriya da ke harkokinsu a kudancin ƙasar waɗanda suka gamu da ajalinsu su 16.
Daga ina waɗannan mutane suke, 'yan wata jiha ne a arewa?
Eh, hali da rundunar 'yan sandan ta nunar mutanen sun fito ne daga Fatakwal, kuma 'yan asalin jihar Kano ne, za su nufi jihar Kano daga kudancin Najeriya suka gamu da ajalinsu. Sannan kuma rundunar ta yi ƙarin bayanin cewa an kama mutane da dama waɗanda ake zargi da aikata wannan ɗanyen aiki. Kuma kwamishinan 'yan sandan jihar ya tabbatar da cewa doka za ta yi aikinta kan waɗanda suka aikata wannan al'amari zuwa yanzu.
Kawai daga samun su da waɗannan bindigu na harba karuga kamar yadda kai ƙarin bayani shine suka far musu haka, ko kuwa sun ga alamu na cewa za su je su tayar musu da fitina ne a yankin?
Babu alamun wata barazana ta su tayar musu da hankali, saboda sun tare su ne suna bincika su ɗaya bayan ɗaya har suka tarar da suna da irin bindigan nan ta halbaka ruga wadda kowa ya sani a sassa daban-daban na arewaci ana amfani da ita domin yin farauta. Kuma sun gansu da alamun karnuka wanda ke nuna cewa aikin su ne harkar farauta. Kuma dama masu farauta sun sha shiga a kudancin Najeriya, musamman jihar Edo da kuma jihar Rivers da wani ɓangare ma na jihar Abia. Saboda haka a iya cewa an saba da su, sun saba harkokinsu ne yau da kullum. Iyaka wannan abu ya faru ne sakamakon mataki da suka ɗauka ba tare da gudanar da bincike ba.
Ina gawarwakin suke?
A halin yanzu na tattauna da Alhaji Barmasi Sale, wani shugaban 'yan arewacin Najeriya da ke jihar Edo, ya tabbatar min da cewa sun ɗauko gawawwaki na mutane 16 sun kawo su babban asibitin birnin Benin kamin daga bisani a tantance, sannan kuma a yi zana'izar su ko kuma sanar da 'yan uwansu kamin yin zana'izar su kamar yadda shari'a ta tanada.
To Allah ya kyauta makwancinsu.
To amin amin.
Muna godiya Lamido Abubakar Sokoto da wannan ƙarin bayani na.
Assalamu alaikum, sunana Isa Sunusi, ni ne daraktan ƙungiyar Amnesty International a Najeriya. To da farko dai muna Allah wadai da alhini da takaici da kuma jin ciwon abin da ya faru da waɗannan bayin Allah matafiya su 16 da suka taso daga jihar Rivers za su nufi Kano a ƙoƙarinsu na zuwa gida domin su yi sallah tare da iyalansu. Aka tsare su a garin Uromi na jihar Edo, inda 'yan banga da mutanen gari suka haɗa kai suka yi musu dukan tsiya har sai da suka daina motsi, sannan aka ɗauko tayoyi aka ɗora a kansu, aka zuba fetur a jikinsu, sannan kuma aka cinna musu wuta aka kashe su. Wannan abin takaici ne kuma abin Allah wadai ne.
Sannan muna fata gwamnatin Najeriya ba wai kawai ta fitar da sanarwa ta ce za ta yi kaza, za ta yi kaza ba. Dole a ɗau mataki a tabbatar da cewa waɗannan mutane an bi haƙƙinsu, an tabbatar da cewa waɗanda suka musu wannan kisa na gilla an yi musu hukunci bisa dokokin Najeriya kuma a kan lokaci, ba wai a ɓata lokaci ba. Sannan kuma ya kamata gwamnatocin jihohin da waɗannan mutane suka fito su ma su tsaya wa mutanen nan, a yi musu adalci, a tabbatar da cewa an bi haƙƙinsu, an tabbatar da cewa an bi doka, an bi haƙƙinsu, domin ba zai yiwu a bari a ɗauki ransu haka kawai cikin wulakanci da ƙasƙanci irin wannan ba. Ya kamata gwamnatin Najeriya ta ɗau mataki, ta ƙarfafa 'yan sanda ta yadda za su iya shawo kan irin wannan idan ta faru. Sannan kuma su mutanen da suka aikata irin waɗannan abubuwa, musamman na wannan gari na Uromi da ke jihar Edo, ya kamata a tabbatar an musu hukunci, domin hukuncin da za a musu zai zama misali ta yadda mutanen wasu garuruwa da kuma mutanen wasu wurare a Najeriya ba za su ƙara yin irin wannan ɗaukan doka a hannu da kuma karan tsaye ga kundin tsarin mulkin Najeriya ba. Ya kamata a yi bincike, sannan a yi bincike na gaskiya, a tabbatar da cewa an hukunta waɗanda suka yi wannan kisan gilla. A shekarar da ta gabata, Amnesty International ta yi rahoto akan irin wannan kisa da jama'a za su taru, gungun mutane kawai su taru ko dalilin ko suna zargin wani ya yi wani abu ko kuma suna zargin cewa wani yana ɗauke da wani abu, haka kawai su kashe shi, su ɗauki doka a hannunsu. Wannan abin ya zama ruwan dare a Najeriya kuma yana faruwa a wurare da yawa. Gwamnati ta kasa yin komai a kai. Ɗaruruwan mutane suna rasa rayukansu a kasuwanni, a kan tituna saboda irin waɗannan kisa. Ya kamata gwamnati ta ɗau mataki, a yi doka, domin ran ɗan adam yana da daraja. Bai kamata kullum idan wannan ta faru gwamnati kawai ta fitar da wata sanarwa ta je kana yi ka, sannan kuma saboda mutanen da aka kashe ba wani abu ba ne kawai shikenan sai a manta da maganar har sai irin wannan ta sake faruwa. Abin da ya faru a wannan gari na Uromi a jihar Edo ya kamata ya zama misali kuma ya zama kashedi ga masu aikata irin wannan kisan gilla da ɗaukan doka a hannu da take haƙƙin bil'adama. Ya kamata a yi hukunci, a yi bincike, a tabbatar da cewa iyalan waɗanda aka kashe an biya su diyya, diyya ta gaskiya, ba ta je kana yi ka ba. Sannan gwamnatocin jihohinsu kada su ɗauka cewa wannan abin bai shafe su ba saboda ba 'ya'yansu ba ne kai tsaye ko ba 'yan uwansu ba ne. Dole gwamnatocin jihohin waɗanda mutanen nan suka fito daga su, su ma su tashi tsaye su tabbatar da cewa an bi haƙƙinsu, an yi adalci. Muna fatan cewar wannan zai zama mataki na farko da za a ɗauka domin shawo kan irin wannan mummunar matsala da ta zama ruwan dare a wasu sassa na Najeriya.